Tirƙashi. Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wani fasto ya fito yake tambayar musulmai akan cewa me yasa aka wato ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙwaya huɗu a cikin Alkur'ani, inda wannan matashi jajirtacce gwarzo kuma ya mayar masa da martani. Tun bayan da Baban Chinedu ya fito ya tonawa wato addinin Kiristanci asiri, daga bisani Kiristoci suka fito suke ta ƙalubalantar musulmai, inda suke caccakan musulmai da kuma wato addininsu. Amma duk da haka musulmai idan suka faɗi abu, idan Kiristoci suka faɗi abu, musulmai suna mayar musu martani ne ta cikin ilimi da kuma wato da hujja, wato wanda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani. Sai dai su Kiristoci suna wato tunaninsu za su dilmiyar da lissafin musulmai ne, ba su san cewa Ƙur'ani na Allah ba ne kuma gaskiya ɗaya ce. Duk yadda ka yi ka zo za ka wato kawar da gaskiya ba zai yiwu ba, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara mata ƙarfi da kuma jijiyoyi wanda za ta tsaya tsayin daka. Ita kuma ƙarya duk lokacin da ka zo za ka kare ta, to Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake karyar da jijiyoyinta, yake ƙasƙantar da ita. To bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Wannan bawan Allah ya yi tambaya guda uku masu matuƙar mahimmanci, inda ya fara da cewa:
Ina da tambayoyi wayanda nake son yi muku, ba maganan Baban Chinedu ba, maganan kowa da kowa wanda ke kiran kansa musulmi. Wannan tambayoyin gare ku ne. Tambaya na ɗaya shine, menene ya sa shi Annabi Muhammadu wanda kuka yarda da shi, kuka yi imani da shi, menene ya sa na ɗaya kun amince kun yarda da cewa Alkur'ani Allah ne ya saukar mai shi kaɗai, shi kaɗai? Menene ya sa a cikin Alkur'anin ɗin sunansa guda huɗu aka ambata a ciki, ƙwaya huɗu?
Hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suna Muhammad a wurare huɗu ne a cikin Alƙur'ani. Na farko shine wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul a cikin suratul Al-Imran aya ta 144. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum a cikin suratul Ahzab aya ta 40. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم a cikin suratul Muhammad aya ta 2. Muhammadun Rasulullah a cikin suratul Muhammad aya ta 29. Kaga akwai sura mai suna Muhammad, amma babu sura mai suna Annabi Isa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Annabi Muhammad a wuri ɗaya da yake cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, kamar yadda Annabi Isa yake tabbatar da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin suratu Saf aya ta 6. Idan ka lura da dukkan waɗannan wurare, Allah Maɗaukakin Sarki yana ba ɗan adam ne, yana ba mutane ne, al'umma labarin cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne na gaskiya, kuma yake tabbatar da cewa annabi zai zo kamar yadda Annabi Isa ya ba da labari. Duk waɗannan Allah yana magana ne direct zuwa ga 'yan adam. Amma a yayin da Allah Subhanahu wata'ala yake magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsaye tare zuwa ga manzon Allah, baya ambaton sunansa. Kuma wannan yana daga cikin irin fasaha na yare, yana nuna fasahan Alƙur'ani mai girma. Kamar misali, Allah zai ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah ɗaya ne. Qul ya ayyuhal kafirun, qul a'udhu bi rabbin nas. Kaga duk wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne direct, kuma ba wai fasaha ba ne, babu fasaha a ciki idan Allah ya ce ya Muhammad qul, gashi yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Haka kuma yakan ce iqra, ka karanta, ba sai ya ce ya Muhammad iqra, wannan babu fasaha a ciki. Yakan ce fasbir, ka yi haƙuri, kaga ba sai ya ce ya Muhammad fasbir ba. Wannan yana nuna irin fasaha ne na Alƙur'ani mai girma. Sannan yakan ce inna auhaina ilaika, lallai mun yi wahayi zuwa gare ka. Kaga yana magana da manzon Allah ne. Amma in ya ce inna auhaina ila Muhammad, yana magana ne da wasu, ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ba. Yakan kuma ce wa anzalna ilaikal kitab.
Kuma mun saukar maka da littafi. Idan da ya ce wa anzalna ila Muhammadin kitab, kaga ba yana magana da shi kai tsaye ba ne, wanda babu fasaha. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yakan ɓoye sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi magana da shi, sai ya kira shi da sunansa na matsayinsa ko muƙaminsa, sai ya ce ya ayyuhan nabi ko ya ayyuhan rasul, kamar yadda yake cewa ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ya ayyuhan nabi hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqin. Yakan ce kuma amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, qul ati'u Allah war rasul, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kaga Allah sai yana kiran shi da matsayinsa, rasul, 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 nabi, nabi. Kaga an ambato shi daban-daban, kawai sunansa ne ba a faɗi don nuna girma da karamcinsa. Misali, ko a fadan shugaban ƙasa ne, shin ka taɓa jin muƙarraban shugaban ƙasa Tinubu suna cewa Tinubu, Tinubu, Tinubu? A'a, sai dai su ce Your Excellency Mr. President, domin nuna girmamawa ga shugaban ƙasa. To manzon Allah shi yafi cancanta a bashi girma, shi yasa Allah ma baya ambato shi da sunansa, sai ambato shi da matsayinsa. Sannan ambaton mutum da yawa ba shi ne yake nuna ya fi fifiko akan wani ba. A cikin Bible ɗinka an ambaci Shaiɗan so 38 a cikin ayoyi 36, sannan kuma an ambaci Annabi Adam so 22 ne kawai. Shin hakan yana nuna cewa Shaiɗan ya fi daraja kenan a addinin ka fiye da Annabi Adam? Muna jiran wannan amsan.
Bayan aka tambaya na biyu shine, menene yasa babu cikakken tarihinsa a cikin Alkur'ani?
A'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani a game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a game da halayensa, yanda yake cewa shi yana da kyawawan halayya a cikin Sura ta 68 aya ta 4. Sannan ya nuna mana cewa shi kyakkyawan abun koyi ne a cikin Sura ta 33 aya ta 21. Sannan ya nuna mana cewa shi rahama ne ga dukkan talikai cikin Sura ta 21 aya ta 107. Ya nuna mana cewa manzon Allah mai bushara ne a Sura ta 11 aya ta 2. Ya nuna mana cewa shi manzon Allah mai kira ne zuwa ga Allah da izinin Allah a cikin Sura ta 12 aya ta 108. Amma dalilin da Allah ya sa bai ba da labarin yadda aka haife shi da sunan kakanninsa da sunan babansa da sunan mahaifiyarsa ba, dalili shine a lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, su waɗannan wanda ake magana da su a wannan lokacin sun san ko shi wane ne, sun san wane ne mahaifinsa, sun san wane ne kakansa, yana ma tare da su, sun san yaya aka haife shi, sun san kuma komai game da shi, har ma suke masa laƙabi da Al'amin, al'amintacce, ko kuma As-Sadiqul Amin, wato mai gaskiya kuma amintacce. Sun san ya taso da kyawawan halayya. To duk waɗannan sun sani, kaga babu buƙatan kuma a cikin Alƙur'ani a zo ana ƙara maimaita musu wannan abin da suka sani. Su sauran annabawa, dalilin da yasa aka ba da tarihinsu da ƙissoshinsu a cikin Alƙur'ani, saboda ba su yi zamani da manzon Allah ba, ba su yi zamani da Larabawa ba, shine sai Ƙur'ani yake ba su labari kusan irin waɗannan mutane ga yanda suka yi gwagwarmaya da mabiyansu, ga kuma yanda suka taso gashi. Amma wannan yana cikin su ne, sun riga sun san shi already. Sannan kuma duk wanda ya rubuta labari, wanda yake ba da labari akan wasu, baya ba da labari a kansa, sai dai bayan tafiyansa sai wasu kuma su ma su rubuta littafi akan labarin shi. Shi yasa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ba da labari cikakke akan shi wane ne. Hakan yasa aka rubuta dubban littattafai waɗanda suke ba da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ni ba zan rasa littattafai kusan 20 ba wanda suke ba da tarihin manzon Allah.
Tambaya na huɗu, na uku dai shine, idan an kira mutum annabi, akwai qualities wa'anda ake buƙata da annabi a kira shi da shi. Na ɗaya, annabi za a same shi yana da annabci, zai faɗa abu ya cika, zai yi abun al'ajibi wanda zai ɗaukaka sunan Allah, zai nuna cewa eh, wannan akeke ne daga wurin Allah. Allah zai yi amfani da shi, kamar yadda kuka ga shi rayuwar Isa Almasihu, yawonsa yana warkar da guragu, yana warkar da makafai, yana yin warkaswa abubuwa na al'ajibi, ya zama cikakke cikakke wanda za mun yarda da shi akan abubuwan da yake yi. To ni nike so in sani menene yasa babu irin wa'annan game da shi.
Wa ya faɗa ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a saukar masa da mu'ujiza ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da mu'ujizozi daban-daban. Na ɗaya shine Alƙur'ani mai girma. Daga cikin mu'ujizan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine na aiko shi da Alƙur'ani, ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma ya zo da wani littafi wanda duk duniya an kasa kawo irin shi, ta yanda har ma ya yi challenging dukkan duniya, mutane da aljanu, idan za su iya su kawo irinsa. Tun wancan lokaci har yanzu babu wanda ya kawo irin Alƙur'ani mai girma. Domin inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya karatu, za su ce a'a, ai ya karanta littattafan annabawan baya ne, shi ya sa ya kofi ne ya rubuta shi ma Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda wasu Kiristoci suke cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kofi ne daga Bible, alhali shi bai ma iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba. Sannan inda ya iya rubutu, za su ce a'a, tsananin ƙwarewansa ne ya sa ya rubuta Alƙur'ani mai girma. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba, amma ya zo da wani littafi wanda inda duk farofesoshin duniya za su haɗu ba za su iya zuwa da irinsa ba, ko da za su haɗu da aljannunsu da mutanensu ba za su iya ba. To wani mu'ujiza ne ya fi wannan? Sannan na biyu, a lokacin farkon musulunci kafiran Makka sun ce in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon gaskiya ne, to ya sa wata ya rabe. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan wata ya rabe a garin Makka, kuma kowa ya gani, har da kafiran sun ga wata ya rabe. Wannan ba mu'ujiza ba ne? Sannan mu'ujiza na uku, akwai wata rana wanda wani sahabi ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansa ya ci abinci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyaci sahabbansa da yawa. Shi mutumin ya girka abinci ɗan kaɗan ne, har ya tsorata, to gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyaci mutane da yawa, yaya za a yi kenan? Sai manzon Allah ya dinka kiran sahabbansa suna ci, suna ci, sai da kowa ya ci yayi nak, abincin bai ƙare ba, domin Allah ya nuna mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi ta mamaki, ga abinci ɗan kaɗan amma kuma ya ƙi ƙarewa. Na huɗu, daga cikin mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ruwa yakan fita ta tsakankanin yatsunsa, kuma kowa yana gani, domin a tabbatar da cewa shi annabin gaskiya ne. Sannan na biyar, daga cikin mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai yi addu'a akan wani abu, nan take Allah ya amsa masa. Kamar yadda wani lokaci aka yi fari, wani ya shigo masallaci ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana fari babu ruwa, ya ce ka roƙi Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Juma'a ne yana ɗaga hannu ya roƙi Allah, aka fara zubar da ruwa. Sannan kuma ya ƙara dawowa sati mai zuwa ya ce ya Rasulallah, ruwa ya yi yawa, ka yi mana addu'an Allah ya ɗauke shi. Manzon Allah yana ɗaga hannu ya addu'a, nan take aka ɗauke ruwa. Duk wannan ba mu'ujiza ba ne? Sannan na biyar, daga cikin mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abin da zai faru a gaba, kuma ya zo ya faru. Daga ciki shine ya ba da cewa musulunci za su yi nasara a daular Rum da kuma Farisa, kuma baya raye, daga baya aka zo aka yi nasara a kansu. Sannan ya nuna cewa ƙasar Larabawa wanda desert ne, matalauciyar ƙasa, za ta zama ƙasa mai arziki. Sannan kuma kalli yadda ƙasar Larabawa ya zama yanzu, kalli Dubai, kalli Saudi, kalli Qatar da sauran ƙasashen Larabawa. Duk wannan ba mu'ujiza ba ne, wanda a wancan lokacin ba su da komai sai 'yan dabbobi da suke kiwatawa, kuma sahara ne? Sannan na bakwai, akwai Isra'i da Mi'raji, wanda aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga masallacin Ka'aba har zuwa Baitul Maqdis, wanda tafiya ne mai nisan gaske a cikin dare ɗaya, kuma har kafirai sun yi testing nice ga gaskiya ne, kuma sun tabbatar da abin ya faru. Duk waɗannan ba mu'ujizozi ba ne? Kai, da sauran mu'ujizozi da yawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda lokaci ba zai bar mu faɗi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai dan uwa, an bashi mu'ujizozi daban-daban. Sannan ko shi fa Annabi Isa da aka bashi mu'ujizozi, yana cewa ne bi iznillah, Allah ne ya bani ikon yin wannan abubuwan, ba wai yana cewa da izinin kanshi yake yi ba, yana yi ne da izinin Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba annabawa daban-daban mu'ujizozi, haka ya ba Annabi Isa, kuma ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗan uwa, Allah ya sa ka fahimta kuma ya baka ikon karɓan gaskiya da zuciya ɗaya. Ku taimaka ku yaɗa mana wannan bidiyon domin har ya kai zuwa gare shi da kuma sauran al'umma baki ɗaya. Wanda ya yaɗa alkhairi yana da ladan wanda ya aikata alkhairi. Sai mun haɗu a gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan dai kun ji wato irin tambayoyi da wato wannan faston ya yi, kuma wato wannan jarumi kuma gwarzon musulmi wato matashi ya amsa masa. Wannan fa muna da ire-irensu bila adadin, wato Banda ma Baban Chinedu, muna da ire-irensu wanda suka karanta Bible, sannan kuma suka karanta Alƙur'ani mai girma. To fatanmu ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyon, sannan ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. Daga zarar mun samu irin waɗannan labarin za mu sake muku, za ku samu a kan kari a lokaci.